Ruhu Mai Tsarki, amin. Alheri Ubangiji Yesu Almasihu da ƙaunar Allah da zumuntar Ruhu Mai Tsarki su tabbata a gare ku duka. Kaunatattu a cikin Kristi, na marabce ku zuwa ƙaramin jawabi a kan karatu ta Misa ta Lahadi ta shida ta Faska. Karatunmu na fari ana samunta daga Ayyukan Manzanni Sura 10 aya 25 zuwa 26, 34 zuwa 35, 44 zuwa 48. Maimaicin Zabura ana samunta daga Zabura Sura 98. Karatunmu na biyu ana samunta daga wasikan Yahaya ta fari Sura 4 aya 7 zuwa 10. Bishara tamu ta yau ana ɗauko ta daga hannun Tsarkaka Yahaya Sura 15 aya 9 zuwa 17. Kan wa'azinmu a yau shine Allah yana bayyana kansa ma abokanansa ta ƙauna. Ƙaunatattu a cikin Kristi, shakka babu a matsayinmu na Krista, na masu bin Almasihu, kalman nan akan cewa Allah ƙauna ne ba sabon kalma ba ne a gare mu. Yau a cikin karatunmu mun ji akan cewa Allah ya bayyana kansa ma abokanansa ta hanyar ƙauna. A cikin karatunmu ta bishara yau ya gaya mana akan cewa shi ƙauna ne. A cikin karatunmu na fari kuma ya nuna mana akan cewa Allah yana ƙaunan masu adalci, yana albarkace adalai da masu yin aikin kirki, masu gaskiya, yakan albarkace su da biya musu ta hanyar biya musu muradan zukatansu. Ya nuna mana kan cewa, kaunatattu a cikin Kristi, in muna son albarkan Allah dole mu zama masu ƙauna, dole mu zama adalai, mu zama masu gaskiya, mu zama masu kirki. In mun yi aikin kirki, in kullum muna tsaye da gaskiya, muna yin aikin adalci, muna faɗa ma mutane su samu 'yancinsu, muna kullum tare da samu albarkar Allah a cikin rayuwarmu na yau da kullum. Duk a lokacin da a cikin rayuwarmu na yau da kullum kuma mun nuna ƙauna ma abokananmu, mun nuna ƙauna ma maƙwabtanmu, mun nuna ƙauna ma bil'adama gaba ɗaya, Allah yakan albarkace mu, Allah kuma yakan zo ya dawwama a cikin zuciyarmu. Don me yasa? Don ƙaunan nan da muna nuna ma juna, ma abokanenmu, shi ne abin da yana mai da mu mu zama ‘yan uwa, ‘ya'yan Allah, domin Allah da kanshi shi ne ƙauna. Kuma yayin da mun nuna ƙauna, muna nuna mu na Allah ne, muna nuna mu ‘ya'yan Allah ne, muna nuna mu abokanansa ne. So mene ya kamata mu yi a yau? A yau, kaunatattu a cikin Kristi, ya kamata mu nuna ƙauna ma kowa yanda mun samu, kowa yanda mun gamu da shi. Ya kamata ya ɗanɗana ƙaunar Allah ta wurinmu a cikin rayuwansa. Mun samu gajiyayyu wanda suna neman taimako, ba su taimako. Wanda yana so a sa mishi hannu ya iya ɗaga abin da yake ƙoƙari ya ɗaga, mu je mu taimake shi. Wanda an ci zarafin shi, mu je mu taimake shi ya samu nashi 'yanci. Don me yasa? Don in mun yi aikin adalci za mu samu albarkan Allah. In mun nuna ƙaunar Allah, in mun nuna ƙauna ma junanmu, Allah zai samu dawwama a cikin zukatarmu, a cikin rayuwarmu. In kuwa ya zauna, in kuwa ya dawwama a cikin rayuwarmu, sai mu gan ya albarkace mu, sai mu gan ya ba wa rayuwarmu ma'ana, sai mu ga akan cewa fa rayuwarmu za ta yi amfani, za ta yi ‘ya'ya masu ma'ana. So kaunatattu a cikin Kristi, yau Littafi Mai Tsarki yana kiranmu, Allah yana kiranmu da babban murya, mu je mu nuna ƙauna ma ‘yan uwanmu. Mu je mu nuna ƙauna ma duk wanda za mu sadu da su a cikin rayuwarmu na yau da kullum.
Yayin da mun nuna ƙauna musu, muna bayyana musu Allah a fili. Don me yasa? Don suna gan Allah cikin irin namu rayuwan ƙaunan da muna yi. Don me yasa? Don Allah shine ƙauna. Ubangiji Allah albarkace mu da maganarsa a zuciyarmu. Amin. Ubangiji ya kasance tare da ku, tare da kai ma. Allah mai iko duka, Uba da Ɗa da Ruhu Mai Tsarki, ya sa muku albarka. Ku sauka da salaman Kristi.